Ne ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Allah ya ji kan hajjiya, amin. Ya matsayin wanda ya raba gadon dukiyarsa kafin ya rasu? Wato yana da rai sai ya raba gadon dukiyarsa. Wannan malamai sun yi magana akan wannan. Na farko dai sun ce wannan bid'a ce. Bid'a ce. Yana da tabbas cewa shine zai mutu. Su magadan da ya raba musu, su ya tabbatar su za su ci gadon sa ko shine zai ci gadon su? Ya raba ma matansa, kuma wataƙila matan su ne za su riga shi mutuwa. Ba shi ne zai ci gadon su ba, su za su ci gadon sa ba. Saboda haka wannan ya daga cikin yi ma wannan yana daga cikin yi ma Allah shishige. Gado ba a cin sa sai tukuna mutum ya mutu. Kuma ya tabbas wannan dukiyar ita ce wadda za a ci gadon. Saboda haka ba a yin haka. Malamai sun yi magana akan cewa wannan abin yin na'am sai dai ta zamanto kyauta. Ya halatta mutum ya yi kyauta, ya raba dukiyarsa kyauta, amma kai ya kira ta gado, don ba gado ba ce. To sai tambayoyi. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam sani da nisan kwana. Tambaya ta shine, muna so mu yi graduation ceremony, amma muna tsoron kada mu faɗa fushin Allah, saboda za mu yi shi ne a restaurant domin a ci abinci a yi murna, amma akwai cosmates ɗinmu wanda maza ne kuma ba muharramanmu ba ne, amma kuma shigar da za mu yi wadda shari'ar musulunci ya ce a yi ne, wato jilbab. Allah ya ƙara malam lafiya. To, haɗuwar maza da mata gaskiya abu ne wanda yake a cikin shari'a ana gudunsa, musamman in ana jin tsoron abin zai zama to fitina. Haɗuwar maza da mata in a wajen ibada ne, wannan saboda maslahar ibada aka ƙyale, kamar yadda ake haɗuwa wajen tawafi, kamar yadda ake haɗuwa a masallaci inda yake babu shamaki ma su shigo suna sallah daga baya babu wani abin nan a nan. To amma a sauran wurare wanda zai kai ya zuwa ga cakuɗuwar maza da mata, barin wannan shine yafi. Barinsa shine yafi, duba da cewar wannan zai iya kaiwa ya zuwa ga fitina. Ta babun saddu zari'a ne, ta babun toshe kafan barna ne. Toshe kafan barna, akwai abu wanda yake ko da babu haramci a cikinsa, saboda jin tsoron zai kai ya zuwa ga aikata haramun, to shari'a tana hana shi. To kuma wannan yana ɗaya daga cikin wannan. Cin abinci tare maza da mata, akwai asar da suka zo daga magabata. Akwai asar da suka zo daga magabata cewa maza da mata sun ci abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci, an ci abinci a cikin gidansa da ɗaya daga cikin, da waɗansu, da wasu daga cikin iyalansa. To sai dai waɗannan malamai sun ɗauke shi cewa kafin a yi ayar hijabi ta sauka ne, kafin ayar hijabi ta sauka. Saboda haka barin yin haka ɗin shine yafi, saboda gudun kaiwa ya zuwa ga kafar barna. In suka ware shi kenan, in suka ware shi kenan, wajen maza daban, wajen mata daban, in suka yi shi kenan. Sannan wannan ya ce, sunana Muhammad Muhsin, mazaunin Kaduna. Ni bai bibiyan karatuttukan malam ne, musamman karatun Bukhari. Akwai tambayar da nake so ta isa zuwa ga malam, kuma ban da wata hanya in ba ta hanyar ka ba. Ok, ya turo ma Mubarak ne. Tambaya ta farko, malam, wace hanya ce musulunci ya halatta ma musulmi ya mallaki bawa ko baiwa? To, in akwai bawan da baiwa, idan akwai bawan da baiwa za ka iya sayan sa, amma ina za ka samu bawa da baiwa? Sai kuma ta hanyar jihadi, wanda aka kama shi, kafiri da aka kama shi a cikin yaƙin da aka yi na addinin musulunci, yana kafiri aka kama shi, ba irin yaƙin fitina ba, ko kuma yaƙin waɗansu da suke ganin kan cewa musulmai ɗin ma mushrikai ne, sai su je su kama su su mayar da su bayi, kamar yadda 'yan ta'addanci suke yi yanzu. Wannan ta'addanci ne, kuma daga cikin waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kalle su ba ranar alkiyama, kuma fushin Allah zai hau kansu, shine wanda ya samu ɗa ya mai da shi bawa. Wanda Allah ta'ala ya ce, "Thalathatun ana khasmuhum," mutum uku zan yi husuma da su ranar alkiyama.
Daga ciki har da wanda ya kama ɗa wanda yake ‘yantacce ya mayar da shi bawa. Tambaya ta biyu ya ce, menene yasa yanzu babu bayi, duk da kuma Ƙur'ani yana maganar cewa ko kuma abin da damar ku ta mallaka, musamman wajen da ya shafi biyan buƙata ga wanda bai da ikon yin aure? To babu bayi ɗin, dama an ce dole sai an samu bayi a duniya. Da musulunci ya ambaci wanda hannunku ya mallaka, ai bai cewa ku je ku samu bayi ba in akwai su. Amma in babu sai ka ce dole sai ka samo su, dole sai ka samo abin da hannu, dole sai ka samo bayi. Waɗanda ma ake cewa akwai su, akwai malamai da suke yin wannan fatawar cewar wanda kafara ta hau kansa ta kisan kai bisa kuskure, ya zamanto sai yayi kafara ta ‘yanta bawa, in ba shi da in bai samu ba kuma ya yi azumi na wata 2 a jere. To waɗansu malamai na wannan zamanin sun yi fatawa cewa inda ake samun bayi ake sayarwa, idan mutum ya same su ya halatta ya saya ya ‘yantar, kuma ‘yancin yayi. ‘Yancin yayi, amma bai halatta mutum ya sai irin waɗannan bayin ya yi mu'amalar ma malakat aymanukum tare da su ba, saboda bautarsu mashbuha ce, akwai shubha a cikin bautarsu. Saboda haka mallakar tasu ba za ta zamanto mallaka ce wadda za ta halatta maka kai istimta'i da matan ka ji daɗin su irin mu'amalar aure, saboda asali a cikin mu'amala da mace haramci, har sai ta halatta yaƙinan babu wata shakka. Wannan ku akwai shakka, kana shakka cewa shin wannan ku anya wannan sayan da ne ta halatta a gare ni? Amma saboda musulunci yana kwaɗayin ‘yantar da bawa, duk da akwai shakkar, idan ka saya ka ‘yantar, ‘yancin yayi. Saboda musulunci dama abin da yake so kina ‘yantar da mutane. Saboda haka hatta bautar da ake shakka a kanta, tunda ta zamanto waƙi'an bawan ne, ka ba ma wanda yake da shi kuɗi, ka kuɓutar da shi daga hannunsa, ya zamanto ya sami ‘yanci. Musulunci yana son wannan, sai ya zamanto wannan ‘yanta bawar da kai ta halatta. Wannan malamai su Sheikh bin Baz sun yi fatawa akan wannan, yayin da aka ce akan samu bayin a waɗansu wurare. Yanzu kamar mutumin da ya je, kamar irin yadda ake yi a waɗansu ƙasashe na nan na cikin Afirka ma, har ma amma waɗansu ƙasashen Asiya ana irin wannan, inda talauci ya yi talauci, kaga uba ya je ya sayar da ƴarsa ko ɗansa. To wanda aka yi wannan, wanda aka sayar, wanda uban ya sayar da ɗansa, kaga ya riga ya shiga cikin ƙangin bauta. To ka kuɓutar da shi daga wanda ya saye shi, ka ba ma mutumin kuɗinsa, ka ce nawa za ka sayar min, ka sayar masa, sannan ya ‘yanta shi ya tafi, ka ce masa ya je ya shiga makaranta, ko ka sa shi, ko kai kanka ka ɗauke shi, ka zamanto maulan ni'ima, ya zamanto kan cewa ka yi masa ni'imar bashi ‘yanci, ka sa shi a makaranta, ya zamanto ɗan gidanka, ko kuma dai ka samar masa hanyar da zai sami ‘yancinsa ya je abin da yake so. Wannan musulunci yana son wannan. Kuma in irin wannan kafara ta hau kanka kai wannan, ka samu yin kafara, ka sami yin kafara. Kuma musamman waɗanda yake azumi ɗin zai musu wahala, in suka ga hanyar da za su sami irin waɗannan bayin su saya, su ‘yantar da su. In suka yi, malamai na wannan zamani sun yi fatawa cewa kafara ta halatta yi, amma kuma bai halatta a yi mu'amala da su irin mu'amalar da ake yi na bayi ba, musamman idan mata ne ka ce za ka ɗauke su mamalaka abin da hannuwanka suka mallaka. Don haka in baka da ikon aure sai ka maida ta saɗaka. Wannan idan kai wannan ka abin nan, ka shiga cikin wato garari na cewar faman rama haula al-hima yushiku an yarta'a fi, wanda yake kewayewa a gefen shinge zai kusan fadawa ciki, zai zama to ka fada a cikin wato ashubha. To sai tambaya ta ƙarshe, akwai shubha da take yaduwar cewa babu dalilin hana mallakar baiwa, musamman ga sarakunanmu na gargajiya. Malam, don Allah ina neman bayani akan wannan matsala. Wannan an sha bayani akan wannan. Wace shubha yake? Duk dai wannan bayanin dai da muke ya wadatar. Babu abin da zai sa ka mallaki mace da cewa hannunka ya mallake ta ta hanyar cewa kamar yadda ta sadaka da bauta, sai idan ka mallake ta 100% ta hanyar ingantacciya, ka san cewa bautar ta bauta ce ta sahihiya, kuma ka kuɓutar da ita.
Ɗaya daga cikin abin da yake cewa ake cewa me yasa babu bayi, saboda duk ƙasashen da yake akwai bayin sun sa hannu sun yarjejeniya akan cewar sun ƙarar da bauta. Duk wanda yake bawa an ‘yantar da shi, kuma an yi doka kan cewa dole mutum ya ‘yantar da wannan. Kuma kana zaune a cikin ƙasa an farlanta maka wannan, wanda shine misaƙin zama a cikin zaman lafiyarka a cikin ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wajabta shubha akan sauran bautar waɗanda suke cikin bauta. Tunda an ɗauka kan cewa tunda an yi wannan sa hannun da ƙasashe suka yi akan wannan dokar, ya zamanto kamar kowane ɗan ƙasa ya karɓi wannan dokar ya yi aiki da ita. Na'am. To wannan ya shigar da mu cikin harkar bauta mai muna cikin rabon gado. Wataƙila ma masu rabon gado sun manta da tambayoyinsu. To, amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka da kake karɓan addu'a bayinka. Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka ji kan magabatanmu waɗanda suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Akwai ɗan uwa wanda mahaifiyarsa ta rasu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, ya yafe mata. Akwai wata ƴar uwa mai neman addu'a akan an yi mata aikin ciwon ido, muna roƙon Allah ka bata lafiya. Akwai wata baiwar Allah wadda take fama da wata larura, muna roƙon ka Allah ka yaye mata. Allah ka inganta mata lafiyarta. Allah ka tsirar da ita daga abin da yake damunta. Allah ka kubutar da ita daga cikin damuwarta. Allah ka sanya mata kyakkyawar mafita daga gare ka. Allah ka sanya ta a cikin tsari da kariya daga sharrin dukkan azzalumai na mutane da aljanu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allah muna roƙon ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ka kwantar da hankalin wannan al'umma. Allah ka inganta aminci a cikin wannan al'umma. Allah ka inganta tattalin arzikinmu. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka yaye mana yunwa da talauci. Allah ka sauka mana da wadata. Allah ka sauka mana da yalwa. Allah ka sauka mana da yalwar abinci. Allah ka sauka mana da yalwar abin da yalwar arziki. Ya Allah muna roƙonka ka inganta shugabanci a wannan ƙasa tamu. Allah ka yi mu shugabannin mu jagora. Allah wannan mushkila da ake ciki ta yajin aikin malaman jami'a, Allah ka kawo ƙarshen ta. Allah ka kawo ƙarshen ta. Allah waɗannan ɗalibai Allah ka sanya musu mafita. Allah ka sanya musu ɗauki daga gare ka. Allah ka kawo ɗauki gare ka daga gare su, daga gare ka zuwa gare su. Allah ka kawo ɗauki gare su. Allah ka tausaya musu. Allah ka tausaya ma iyayensu. Allah ka yaye mana wannan tsanani a cikin wannan al'umma tamu. Allah ka sanya mana mafita daga gare ka ya rabbal alamin. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ومن درك الشقاء ومن سوء القضاء ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.